Allati harrama Allah, da kuma wa qatlun nafsi allati nafsa wa qatlun nafsi allati harrama Allah, da kuma kisan ran da Allah ya haramta a kashe, illa bil haqqi, sai da wa, sai da dalilin da zai sa a kashe wannan ran. Duk ran da aka kashe ba da dalili ba, to haƙƙin ran ya isa ya addabi mutanen garin baki ɗaya. Ai duk abin da Allah ya, abin da ya sa Najeriya ta ki ta zauna lafiya kuma da ba za ta zauna ba, saboda haƙƙin jinanan mutane da ake zubarwa ba dalili. Ai Najeriya ba za ta zauna lafiya ba sai randa aka tsaye da zubar da jini, sannan ake hukunta masu zubar da jini babu dalili. Amma ƙarya kuke, ku gama yaudaran kanku. Wannan jinanan na bayan Allah da yake zuba ba abin da ake yi. Ya isa ya hana ku jin daɗin mulki, ya isa ya hana kowa zama lafiya a gari. Kowa yana cikin tashin hankali saboda jinanan bayan Allah na ƙwarai suna zuba. A kashe mutum kamar an kashe ɗan akuya. Wani kisan ma ko kare aka mawa karen gidan wani, wallahi baka saka mishi wannan kisan ba. Amma za a wa ɗan adam shi kuma a zauna lafiya a Najeriya. To ka gani ko ba haka ba? Abin da ke faruwa kenan. Kuma duka abin nan na faruwa, kai ka ce bai faruwa a ƙasar ko? Ga Boko Haram nan ta dawo da ƙarfinta, tana ƙoƙarin da ga speech da gwamnan Borno ya yi game da zubar da jini, kashe mutane. Boko Haram sun da sun sake ƙwace wasu guraren a jihar Borno. Ka duba, ba mu gama da rikicin bandit ba, Zamfara ana ta kashe mutane. Ko ina yanzu zubar da jini. Ka duba yankin Jos, kashe mutane ake, su ma na 'yan bindiga sun mamaye wasu gurare, kamar ba gwamnati a ƙasar. Ka duba mutanenmu da aka kashe a Oromi, Ido, ina aka kwana, ina kuma za a tashi? Kowa ya kama harkarsa ko? Dama halin mu kenan yan arewa. Shi kenan yanzu kowa ya ci gaba da harkarsa. An kashe su kamar an kashe giyashi ko? Ba za ku dawo ku ci gaba da magana ba ko? Sai kuma an taku ta zo kenan. Shi ma kwana biya a yi wu a tashi ko? Kuna jira sai mun gaya muku ga abin da za ku yi ko? Yanzu ka duba abu biyu gwamnan Kano ya buƙata. Har yanzu ba ya ɗaya ba. Har yanzu ba ya ɗaya ba. Abu biyu ya buƙata. Ku biya diyan wa'innan mutanen. Ya dace ko bai dace ba? Na biyu, wa'innan da kuka ce kun kama, mu gansu a hira da su, mu gansu da idonmu. An yi? To me kuke so su me suka so su gaya mana? Suna so su shashantar da maganan ne? Ba ku fito da su kun faɗa kun ce kun kama su. An yo nan Abuja da su. A ƙa'ida idan an kama 'yan ta'adda me ake da su? Za a zo ne su yi jawabi a gidan TV da 'yan jarida. Me yasa kuka aikata wannan abin? Kun yi nadama ko ba ku yi ba? To ba wannan ba a yi ba. To tun daga nan za a gane ba za a yi adalci ba. In dai ba a yi wannan ba, ina diyan shi ma har yanzu muna jira. Mun ji an sake tura wasu sun tafi, wasu su Naja'atu, Hajiya Naja'atu da su Solomon Lalong ake ce mishi ko Lalon ne ko Dalon ne, sun tafi. Gwamnan Kano ya tura wasu wakilai, ko yau na ga wasu bidiyoyi na su Naja'atu sun tafi domin neman haƙƙin wa'innan mutanen. To sahu nawa kuke so a yi? Ba a yadda sun yi laifin ba ne? To me ake jira? Me ake jira? Na farko da ba wace bincike ake so kuma yi? Ina ce in ana zargin mutum ne ake wa. To wa'innan an ce wa'inda suka yi ne, an ce an kama su. Kuma an ce suna nan wa Abuja. Ba mu gansu da idan ba, ƙarya kuke, ba ku kama su ba, sai mun gansu. Ku biya diyya. Kun biya? Ba su biya ba. Ga danginsu nan sun fito, ɗaya daga cikinsu ma matarsa yanzu ta ce ta haihu, wanda aka kashe. Yanzu wannan matar da ɗanta in ya taso ya ji irin wannan kisan gilla da aka wa ubansa, kuma ya ga irin walawalar da gwamnatin ƙasar ta yi, dan Allah zai ƙaunaci Najeriya a ransa? Ɗan ga nan da yawa duk ba ma ƙaunar ƙasa. Muna ƙaunar Najeriya ne? Saboda kasantuwar me? Ƙasa ce ga ta nan an kasa samar da adalcin da ya kamata tsakanin wannan fa ita ke sa mutane su ɗau makami ba. Ai duk wayannan Boko Haram da rashin adalci ya kawo su.
Wayannan ba da duka rashin adalci ya kawo su. Duka da wani ta'addanci a ƙasar nan 'yan baya fara wala da abin da ya kawo su menene? Rashin adalci ya kawo su. Inda za a wa kowa adalci, kowa sai ya aje makami. Ba sai ka faɗa wa mutane za su aje, wala za su aje. Amma duk wanda aka masa ba daidai bai fusata kawai shi ma sai ya ɗau makami. Ko kaza ta zuciya sai ya harbe ta. Kowa ji a jikin shi. To ba shine ba? So mu ba mu yadda ba, ba za mu yi shiru ba kuma. Yawwa, ba za mu yi shiru ba. Ko ba za a taɓa samun zaman lafiya a ƙasar nan ba da irin wannan zubar da jinin. Ƙarya yake wallahi. Kowa ya yi kaɗan ya zauna lafiya. A ci gaba, Allah ya kiyaye. To sai ke cewa hadisu al hadha al hadisu mukhrajun fi sahihain. Hadisi ne wanda aka fitar da shi cikin wa? Sahihain Bukhari da Muslim. Wa fi sahih al-Bukhari fi hadis manamin Nabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin sahih al-Bukhari kuma akwai hadisin da annabi yayi bacci, alladhi rawahu Samurata bin Jundub ko wanda Samura ya rawaito fi annahu ja'a Jibril wa Mika'il, man annabi yana bacci sai ga Jibril da Mika'il sun zo. Qala fantalaqna, sai muka tafi da su. Fa ataina ala mithli at-tannur, sai muka zo kan wani guri kaman ya ake cewa tulu, wani guri ne haka kaman tulu, shine tannur. A'lahu daiq, wato saman shi a kataka san tulu ai saman shi a matsayi yake haka ko kasan shi kuma a buɗe, to shine wa asfaluhu wasi, shine kasan shi a yalwace yake, fihi lagat wa aswat, a cikin shi kana jin ruri da kugi da ihun mutane a cikin wannan tulun. Ƙala sai ce fattala'ana fi, sai muka leƙa cikin tulun. Fa'iza fihi rijalun wani sa, sai ga mata ne da maza a cikin tulun. Urat, ga sunan wato ainihin tsirara. Fa'izahum ya'tihim lahabun min asfali minhum, kana ganin wuta ce take zuwa ta ƙarƙashin su, take rura su, ta muke musu gashin balango. An fahimta? Fa idza atahum zalika lahab, idan wannan rurun wutan ta zo musu, ɗau ɗau ai sahu, an fahimta? Sahu min shiddati harrihi, sai su kwala ihu saboda tsananin zafinsa. Fa qultu, sai na ce man haula ya Jibril, sai na ce suwaye wannan ya kai Jibrilu? Qala ce haula zina zunat, wayannan mazinata ne, wazzawani, da kuma mazinata maza da mata, ya'ani minar rijali wan nisa kenan, mata da maza. Fa haza azabuhum ila yawmil qiyama, duk wani mazinaci irin azabar da za a masa kenan. Wato idan an ɗibi rayukansu sai a yi wannan tulun da ita, to a nan ne za a dinga gasa su. Ba dai a nan sun ji daɗi ba, sun yi duk abin da suke so, to a nan kuma ga kuma makomarsu. Kai Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu ya hayya qayyum. Nas'alullah al'afwa wal afiya, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da afuwa. Adha bin Adha ya an arwaito daga Adha fi tafsiri qaulillahi ta'ala an jahannam, wato cikin faɗin Allah ta'ala game da jahannama, laha sab'atu abwab, jahannama tana da kofofi guda nawa? Guda bakwai. Qala sai ce ashaddu tilkal abwa ghamman wa harran wa karɓan, ƙofar da tafi tsananin baƙi, wato tsananin kunci da tsananin zafi, wato da kuma tsananin wato kunci, wannan ƙofa ita ce wa antanuha rihan, wacce tafi tsananin wari, shine lizunati alladhina irtakabu zina, shine mazinatan da suka dinga yin zina ba'dal ilm, bayan sun san cewa bai da kyau suka dinga yi. Wa an Makhul Damashqi, Makhul Damashqi ya ce kala yajlidu ahlun nari, yujladu ahlun nari, yajidu ahlun nari ra'ihata muntina, wato mutanen wuta za su dinga jin wani irin wari. Fa yaquluna, sai su ce ma wajadna antanu min hazihi ra'iha, sai su ce mu ba mu taɓa jin wari mai tsanani irin wannan ba. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu ai wannan warin kun san daga ina yake? To ai hazihi rihu furuji zinat, wato wannan ya zama warin farjin mazinata ne, saboda bala'i malam. Allah ya kiyaye, Allah ka tsare mu da zina. Wa qala bin Zaid ahadu a'immatu tafsir, ahadu A'immatu tafsir, zai ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ya ce innahu la yu'zi ahlun nari rihu furuj zunat, wato warin farjin mazinata yana cutar da yan wuta. Wa fil ashr al ayat allati katabaha Allahu li Musa, a wannan ayoyin guda 10 da Allah ya rubuta wa Musa, wala tasrik wala tazin, Allah ya ce masa kar kai sata, kar kai zina, fahajib anka wajhi, fa ahjib anka wajhi, in kai wannan to ni kuma zan sha makance ka da fuska na, ma'ana baka rabba rahamar Allah. Fa iza kana al-khitab li nabiyyi Musa fa kaifa bi ghairihi, in dai wannan maganan Allah yana yi ne da Annabi Musa, to ina ga kuma wanda ba Annabi Musa ba, ko yana ce masa ba ni baka, idan ka zama cikin wa'innan to zan sha makance ka daga fuska na, daga rahamata kenan, baka ba rahamar Allah. Kuma ya zo cikin hadisi daga manzala ce inna iblisa yabhasu yabuthu junudahu fil ardi, shedan yakan tura rundunansa doron ƙasa. Ka san shedan yana da jama'arsa, ko ba haka ba? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya ce ai shi shedan yana da rundunarsa kuma yana kallon ku ta inda ku ba ku kallon sa. To zama yake sai kira duk sojojinsa, ba fa wai shi kadai yake zuwa ya batar da mutane ba, ba shi kadai ba ne. Kaji an ce shedan, shedanuwa ke magana. Haka akwai abin da kansa yake zuwa idan ya ga ƙarfin imanin ka ya ƙarfin imani sai ya zo da kanshi. Idan ya ga dama kai lagalaga ne zai tura maka yaransa su je so shikenan su canza ma tunani gaba da biyan Allah. Allah ya kiyaye. Sai ya ce to a nan sai ya tura su. Wa yaqulu lahum, sai shedan ya ce musu ayyukum adalla musliman albastuhu taj ala ra'si, sai ya ɗauko wani katan me yake cewa kambi na zinare, sai ce waye duk cikin ku ya batar da wani musulmi? A kaji aikin, ai shi duk duniya aikin shi kenan, bai da wani sana'a ba wannan ba. Shine wa ya batar da musulmi ya hana shi bin Allah a cikin ku, zan sa mishi wannan kambin. To kaji shedan har promotion yana yi da duk wanda ya aiki mai girma. To barka ji aikin nasu. To fa'azamuhum fitna aqrabuhum ilayhi manzila, fa'azamuhum fitna uqarribuhum aqrabuhum ilayhi manzila fayaji'u ilayhi ahaduhum. To wanda yafi girman fitina a cikin su to sai ya zama shine mafi kusa da masauki mai kyau kenan. To fayaji'u ilayhi ahaduhum, sai ɗayan su ya zo, fa yaqulu lahu, sai ya ce wa shedan lam azal bi fulanin hatta tallaqa imra'atahu, ban gushe ba ina hada rikici tsakanin wane da matansa har sai da ya saki matarsa. A kaji fa, ashe mutuwan aure da ake ta yi da aikin wa yaran shedan ne, aikin yaransa ne. Kowa me yasa za ga idan mutum ya saki matansa yana sakinta bayan kwana biyu sai fara nadama, wala bayan kansa ba ne, shedan ne. Ka lura? Amma in daduro ce fa sai a daɗe ana zaune haka, ko ba ka ba? Yanzu ba ga mutum sai ya daɗe yana zaune da mace yana mu'amala da ita ko yana soyayya da ita tsawon shekara 5 kuma ba taɓa samun matsala ba. Inda aure ne da an sun rabu, saboda wancan zama ba ta Allah ake ba, shi yasa shedan ba ruwan shi. Kun bayanta? Amma wannan tunda ibada ne ya dinga sa muku ganin kyashin juna kenan, sai ai ta faɗa har sai ka sake ta. Haka wani ya kira ne yake shirya mun labarin wasu mata, a matar shi ce ta saka rigima ga shi da ya wururuta bala'i, bai san san da yi ikilaki ba ya furta mata kalmar saki. An fahimta? To tun da nan igilaki kuma daga baya ta tilasta ta ce sai ya rubuta, tunda ya faɗa kaga ta inda igilaki ne ana iya gyarawa. Wato idan mutum ya saki matarsa irin fushi ya tsananta bai san san da ya sakin ba, sakin bai yi ba. To wannan rubutawan da aka yi to ta tabbata. Kuma matar daga baya bayan ya rubuta suka zo kuma suna nadama. Kenan wa yasa suka yi aikin karan farko? Shedan. Zaka zo ka samu ma'aurata ne nan mace ta rabu da mijinta, da zaka ji dalilin da yasa suka rabu sai ka daina abin. Sai ga abu ne ai minus yanzu wani har ya kai ai sakin aure, yes, shedan ne yayi ya girmama abin. To shi yasa mai hankali da yake da dogon nazari Idan ya ga matarsa tana ca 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 ta, sai banza da ita kawai, sai ya shiru. Ko kuma ya tashi ya fita ya bar gidan, shikenan. Zuwa anjima za ta wuce ba shikenan ba, sai a dawo kuma. Amma in ta ce ca, kai ma ka ce ca, shikenan, to auren ka ba zai lastin ba. In mace ta fara hayaniyar nan kaga ta hau sama da yadda ka hau, to yi shiru ka rabu da ita kawai, ka ci gaba da harkokinka. Shedan ne ya kanta, ba ita bace. Kun gane? Shedan ne ya hau kanta yake mata ganga, ba ita bace. Can an jima ka bari ta natsa ka gani, ta sakko, za ka gane cewa ba ita bace. A kaso mai yawa na fushinta shedan ne ya rura shi, saboda ya yi amfani da raunin wa tunaninta. Kai kuma in ka biye ma raunin tunaninta, to sai ka sake ta. To a nan kawai sai ka yi banza da ita, sai ka ci gaba da harkokinka, ko kuma ka tashi ka fita, shikenan. Can an jima to sai ka dawo. In ka dawo kuma ka ce mata komai, ka ci gaba da tafiya, shikenan. Can ta huce, to ko za ta sake taso da abin ba za ta yi kama wancan lokacin ba. Ta amma mu matsala kawai sai a zo, ni kike gaya wa haka, ya ba za ta gaya maka ba? Ba ita bace, macen ce fa fada za ta faɗa sama da haka. Annabi ma saka faɗa nan fa, Sayyidina Umar yake faɗa, yake cewa kai mata, Allah ya shirya. Yace lokacin da muke Maka mata mu ba haka suke ba, suna zuwa garin Madina sai suka canza halayya, saboda matan garin Madina sun fi ƙarfin mazajen su da yawa. To mun kuma da muka zo matan mu suka haɗu da wani, har wata rana yake tambaya 'yarsa Hafsa, wai da Allah, wai an ce kuna yi wa annabi, kuna cacan baki da annabi a gida? Ta ce ƙwarai. Da ya ce to Allah ya kiyauta. In dai har matan annabi za su yi cacan baki da shi, to kai ta kare ba za ta yi ba. Eh? Da an fara sai ta ce to ba kai ba ne, ai kai ne ka, shikenan ko sai ka ce eh to ni ne dan, shikenan ba matsala da ki haƙuri, to a wuce wajen. Shikenan. Su ka gane zama lafiyanka shine ko su ne da laifi kai ka zama mai laifi. Kuma za ka gane haka a sadda ko kana neman aure. Za ga kai ita fa ta yi laifi, amma dole ka dawo mai. In dai kana so a samu zama lafiya dole ka dawo mai laifi. To sannan sai a dawo a yi balance. Su kuma babban matsalarsu shine wai dole namiji ya ba su haƙuri. Shi ko namiji ka gan shi yana da izza, ko uwar shi ce ba ta yi tankwara shi sai da dabara. Ka gane? Wannan izzan su kuma suke so sun tankwarar da wannan izzar taka. To kai kuma rujula ɗin nan na fusganka, sai ka ji cewa ba za ka bayar da haƙurin ba. Kakana kai da laifi gaba ka cewa ina. To duk macen da ta sa ranta haka, to za ta tinga shan wahala da mijinta. Gashi na ce wasu ya ba ta haƙuri, a'a wani ba zai bayar ba sai dai ki mutu. Allah ya kiyaye. To zo da haka sai ke cewa nan sai ya saki matarsa. Fa yaqulu, idan ya faɗa wa shedan wannan, sai shedan ya ce masa ma sana'ata shay'an, ta ba kai wani abin a zuwa gani ba. Idan saufa ya tazawwaja ghairaha, ai da sannan ya sake ta zai je ya aure wata. Ai ba kai ba. A'a. To kaga wannan bai yi wani ba ko? Sun mai ji'u al'akhar, sai je samu na gaba wani, sai wani ɗaya daga cikin wato shedanin sai ya zo ya ce to ni ma barin gaya maka abin da na yi. Fa yaqulu lam azal bi fulanin hatta alqaitu bainahu wa bain akhihi al'adawa. Ni kuma ban gushe ba na dinga sanyawa wani mutum gaban ɗan uwansa, na dinga sa mishi ƙin ɗan uwansa a rai. An fahimta? Sai ya zama a wayi gari ɗan uwa ne da ɗan uwa ana gaba, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, sai su ta gaba da junansu, su ta faɗa, ɗaya na son ganin bayan ɗaya. Shedanu ke ƙara tunzura wannan abin. Ya ce ban gushe ba sai da na raba tsakaninsu, na raba kansu. Fa yaqulu, sai shedan ya ce masa ma sana'ata shay'an, to kai ma baka yi wani abin a zuwa gani ba. Ai saufa ya tasalau, za a samu lokacin da za su sulhunta. Kagan suka sulhunta, aikin ka na baya ya rushe. Kun ji wannan da kyau? To sun mai ji'ul akhar, sai ɗayan ya sake zuwa, na ukun su ya zo. Fa yaqulu, sai ya ce mishi lam azal bi fulanin hatta zana. A'a, ban gushe ba na dinga ƙawata ma wani matashi son wata asida na sa ya zina da ita. Ah, sai shi ne ce fa yaqulu iblis na'am ma fa'alta, ni'ima ma fa'alta, ai kai ne kai babban aiki, kuma ma dalla da irin aikin da kai, dan aikin ka yayi kyau.
Fayudnihi, sai ya kusanto da shi, minhu, sai ya kusanto da shi, wa ya da'a taja ala ra'asi, sai ya sanya mashi wannan kan ya ce kai aiki mai kyau. Me yasa ya faɗa haka? Saboda wa'incan abubuwan ba wani abubuwa ba ne da suke bata tarihi. An bayyanta? Dan an rawaito cewa kun taɓa fada don wanka tafi a ciki. Dama ba a fada ne ba a samun saɓani? Ana samu. Ko ba haka ba? Ga ma Allah ya kawo labarin Annabi Yusuf da yan uwan shi. Normal ne. Dan an rawaito cewa ka saki matarka, to akan ka aka fara? Ai ba akan ka aka fara ba. Ba wani wanda yake zama mishi aibi saboda ya saki wa matarsa, ya auri wani, ya auri wata. Amma idan aka rawaito aka ce wane yana zina, a shikenan kuma. Tarihi ya lalace. Tarihi ya lalace. Dan duk yadda zai ba zai goge wannan tarihin ba, wallahi ƙarya yake, sai dai ba a sani ba. Ya riga ka lalace. In kana matashi ka yi haƙuri. Wannan part of jarabawan ke kenan, ka yi haƙuri da sha'awar da Allah ya sa maka. Ka jira lokacin ka yayi, insha Allah ta'ala, sai ya ja'alu Allahu ba'da usri yusra. Ku yi haƙuri matasa. Wallahi wannan zafin da kuke ji mu ma mun ji. An fahimta? Haka muka yi ta haƙuri. To kuma ku yi haƙuri, lokaci na nan zuwa ko? Awa, ku yi haƙuri. Duk ku daina kallon matan nan a titi da suke kada muku allon kafada. Allah ku rabu da su. Shedan ne kawai yake zuwa yake musu wannan, amma kawai ku rabu da su. Wasu ga wallahi wani abu ko duk matashin da ya kama kansa mata sun fi zuwa wajen shi. Ko ba ka ba ne? Ya kame kansa baya so, amma wallahi sai ka shedan na ta hankado su. Wani shi kuma yana ta nema sun ki zuwa. Ka lura? Allah ba haka ba ne? Haka ne abin. Shi yana ta ƙoƙarin kame kansa, can wancan ta bullo, can wancan ta bullo, yana ta ƙoƙari. Amma shedan ne yake so su ya lalata tarihinsa. Saboda ya san wannan wani abu ne da in mutum ya fara yana da wahala ya daina. Ni ba wani ne fa ya kira ne yake ce akar makalla kai ka sana addu'a. Na ce me ya faru? Ya ce na yi zina ne ban taɓa yi ba. Na ce to kai gaskiya kam lamarin ka sai dai addu'a kam. To ka buɗe ma kanka wata ƙofa mai wuyan kullewa. A ko ba haka ba? Yanzu misali ko macen da aka sake ta ne daga gidan aure, a cikin kashi 100 kashi 80 ɗinsu ba sa yi haƙuri, ko dai ta yi wani auren ko ta ci gaba da ban maza. Haka ne? Shi ma namijin da ya saki matarsa yake wani auren, ko dai me ya auro wata ko kuma ya ci gaba wa bin mata. Wannan ka'ida ce. To saboda wani abu ne wanda ka saba da shi. Aka wuta? Aka wuta? Ga wuta nan? To abin ba ja shi, a mai da shi wuta mana. To sai ke cewa shikenan sai sa mashi wannan kambi na uzu billahi min shururi shaitan wa junudihi. Muna neman tsaron Allah daga sharrin shaitan da kuma wato ainihin rundunarsa. Anas dan Malik ya rawaito ce innal imana sirbal yasribuhu Allahu min man yasha. Imani kamar riga yake, Allah yana sa ta ga wanda ya ga dama. Fa iza zana al-abdu naza Allahu minhu sirbal al-iman. Duk mutumin da ya zina sai Allah ya cire mai wannan riga ta imani. Fa in taba rudda alaihi, sai a mayan masa da wannan riga in ya tuba. Haka ne ya zo cikin hadisi ya ce ya ma'asharal muslimin taquz zina. Annabi ya ce ina kashedin ku, ku ji tsoron zina. Fa inna fihi sitta khisal, a cikin shi akwai abubuwa guda shida. Thalatha fi dunya, guda uku a duniya, wa thalatha fil akhirah, uku a lahira zai same ka. Fa amma lati fi dunya, bala'in da zai same ka in ka zama mazinaci a duniya, fa dhihabu bihal wajhi wa qasrul umri wa dawamul fakri. Shine na farko dai zai tafiyar da mutuncin fuskarka, duk wani mutunci mutane za su daina ganin ka da shi. Wa qasrul umri, shekarunka za su yi karanci, shine zaka mutu da wuri kawai. Wa dawamul faqri, zaka dawwama a talauci. A hafi wannan kuma haka yake wallahi, kawai ka rubuta ka aje. Duk mutumin da ya zama wannan shine da biyansa, shine ka rubuta ka aje, arzikinsa za ta dishi. Ko bata dishe ba bil a zahiri, albarkansa ba zai same su ba. Kuma ƙarshe zai zo ya mutuwan wulaƙanci. Wa amma latifil akhirah, wato idan wanda zai same shi a lahira shine fasaqtullahi tabaraka wa ta'ala, za a sanya mishi fushin Allah wa ta'ala, wa su'ul hisab, zai hadu da mummunan hisabi, Wal azabi bin nar, kuma za a mishi azaba da wuta. Allah ya tsare mu. Haka yazo cikin hadisi yace man mata musirran ala sharbil khamri, ala shurbil khamr, duk wanda ya mutu ya doge wa shan giya, sakahu Allah ta'ala min naharil gawda wa huwa naharin yajri fi nari, wato Allah zai shayar da shi wani ruwa ta agauta, wato wani ruwa ne ke gudana min furujil mumisat, daga farjin mazinata. Allah ta'ala ka tsare mu. Ya'ani azzaniyat yajri.